Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa harin da 'yan bindiga suka kai gidan yari a birnin Jos ya zo mana da mamaki a cewar gwamnatin jihar Plateau. Har wa yau za ku ji cewa jirgin yaƙin Super Tucano ya kashe mayaƙan ISWAP 26 a jihar Borno. Sannan za ku ji cewa 'yan bindiga sun buɗe wa motar wani kwamishina wuta a jihar Kogi. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya da ake kira G7 za su gudanar da taro kan sabon nau'in corona na Omicron mai hatsari da ya dami duniya. Sannan a ɓangaren labarin wasanni kuwa, Dembele ya yi watsi da tayin tsawaita masa kwantiraginsa a ƙungiyar Barcelona. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Gwamnatin jihar Plateau ta ce ta yi mamakin yadda aka kutsa aka kai wa gidan yari a birnin Jos hari. Gwamnatin ta ce harin na ranar Lahadi ya zo mata da bazata, kasancewar gidan yarin na tsakiyar wurare masu tsaron gaske da suka hada da ofishin 'yan sanda da na jami'an tsaron farin kaya wato DSS da kuma wata babbar kotu. Kwamishinan watsa labarai a jihar ta Plateau wato Mr. Danmanjan ya ce abin takaici ne yadda 'yan bindigan har suka iya kutsawa wannan wuri mai tsaro kuma suka so su yi barna, inda ya ƙara da cewa Allah ne kawai ya kiyaye. Har kawo yanzu dai babu wani da ya fito ya yi ikirarin kai wannan hari. Sannan hukumar gidan kaso ta Najeriya da ma gwamnatin jihar Plateau ba su bayyana mutanen da suke zargi da kai wannan hari ba. Sabon jirgin yaƙin rundunar sojin Najeriya na Super Tucano ya tarwatsa mayaƙan ISWAP tare da lalata motocinsu na Igwa a Gajiram da ke jihar Borno. Kafar yada labarai ta PR Najeriya ta ce masu tayar da kayar bayan sun shiga garin a cikin motocin yaƙi da zummar kai masa hari, sai jirgin yaƙin ya isa wajen. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kwato makamai da dama a yayin da dakarun sama da na ƙasa suka fatattaki mayaƙan. Jaridar ta ce wani jami'in leƙen asiri na soja ya ce akalla an ga gawarwaki 26 na mayaƙan bayan hare-haren saman. Idan za a iya tunawa dai, a watan Yuli ne Najeriya ta karɓi jiragen yaƙi samfurin Super Tucano da ta saya a hannun ƙasar Amurka da nufin yaƙi da matsalar rashin tsaro a arewa maso gabas da sauran sassan ƙasar da ke da irin wannan matsala. Wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun harbi kwamishinan muhalli na jihar Kogi Adewale Omofaye a kafa. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Lahadi a tsakanin yankin Ikoyi da Iyara na jihar, yayin da Omofaye ya tsallake rijiya da baya amma tare da raunin alburushi a jikinsa. An rawaito cewa a halin yanzu kwamishinan yana cikin yanayi mai kyau. Wani rahoto ya ce an yi garkuwa da wasu masu ababen hawa inda aka tafi da su cikin daji. Jaridar The Guardian ta rawaito cewa lokacin da aka tuntubi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kogi wato PPRO DSP William Aya ya ce rundunar bata samu labari game da harin ba, amma wata majiya ta ƙara tabbatar da cewa shugaban ƙaramar hukumar Ijuma kuma shugaban Algon na jihar Honorable Isa Taufik ya tattara 'yan banga da mafarauta domin kamo masu garkuwa da mutane da ceto waɗanda aka sacen. Al'ummomi unguwar Tirwun da na sashen rukunan Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a wajen birnin Bauchi sun gudanar da zanga-zanga da kuma datse babbar hanyar da ta wuce Maiduguri a wani mataki na ƙin amincewa da assasa kamfanin tara iskar gas da kamfanin mai suna Action Energy ke yunkurin ginawa a wajen. Masu zanga-zangar waɗanda suka haɗa har da maza da mata suna zargin mai kamfanin da ke son samar da matattarar iskar gas.
Ɗin da yin watsi da umarnin da hukumomi suka bashi na tsaida aikin gina matattarar iskar gas ɗin bisa la'akari da irin barazanar da zai iya faruwa idan aka samu fashewa ko kuma gobara a wurin. Kwamishinan muhalli na jihar Bauchi, wato Honorable Hamisu Shira, ya shaida wa Muryar Amurka cewa an kafa wannan wurin tara iskar gas ba da sanin ma'aikatarsa ba, kuma baya kan ka'idar samar da irin wannan masana'antar a wurin da mutane ke da gidajen kwana. A nashi martanin, wato mai kamfanin Action Energy Alhaji Nura Manusoro ya ce wurin na magada ne, kuma iya abin da zai iya faɗa kenan a kai. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA a taƙaice, ta ce ta kama buhuhuna makare da tabar wiwi da yawanta ya kai kilogram 12,385 wacce aka shigo da ita ta ruwa a jihar Legas daga makwabciyar Najeriya da ba a bayyana sunanta ba. Sanarwar da kakakin hukumar Femi Baba Femi ya fitar ya ce an kama wiwi a gabar teku wurin shaƙatawa na Eko Atlantic da ke Victoria Island. Sanarwar har wa yau ta kuma ce an kama wasu da ake zargi manyan masu fataucin ƙwaya, wato Alhaji Bukar Malam Audu da aka kama da buhunan wiwi da nauyinsu ya kai kilogram 143 da kuma Bashir Shu'aibu da aka samu da wiwi kilo 466 ɗan asalin jihar Edo mazaunin birnin Kano. An kuma kama wasu masu fataucin ƙwaya a jihohin Delta da Edo da Borno da Yobe, kamar yadda hukumar ta bayyana. Sai kuma labarin ƙetare, ministocin lafiya na ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya da ake kira G7 za su yi wani taro domin samar da matsaya kan sabon nau'in cutar corona na Omicron. An fara gano wannan nau'in cutar ne a Afirka ta Kudu a ranar Laraba wacce ta gabata, kuma ana ci gaba da samun masu kamuwa da cutar. Ƙasashen Faransa da Switzerland da ma Canada duk sun tabbatar da bullar cutar a ƙasashen nasu a ci gaba da gudanar da binciken kimiyya kan wannan nau'i na annoba na Omicron. Gwamnatin Najeriya ta ce nau'in cutar bai bulla a ƙasar ba kawo yanzu, kamar yadda hukumar da ke daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ce ta ɗauki matakai na daƙile cutar a ƙasar. Sai kuma labarin wasanni, Usman Dembele ɗan asalin ƙasar Faransa ya yi watsi da tayin tsawaita masa kwantiraginsa da Barcelona ta yi, inda hakan ke nuni da cewa ɗan wasan mai shekaru 24 ya shirya zaman kansa. Kwantiragin ɗan wasan zai ƙare ne a watan Yulin shekara ta 2022 mai zuwa, kuma a yanzu haka akwai ƙungiyoyi kusan 20 da ke zawarcin ɗan wasan kuma sun shirya biyansa euro miliyan 20. Ɗan wasan Real Madrid wato Luka Modric mai shekaru 36 mai sha'awar zuwa Manchester City idan kwantiraginsa ya ƙare da kulob ɗin a lokacin bazara. A gefe guda kuma ana dab da sanin gwarzon ɗan ƙwallon ƙafar duniya na bana, inda za a sanar da kyautar Ballon d'Or a ranar Litinin, wato 29 ga watan Nuwamba. Gasar a bana dai ta karkata ne kan 'yan wasa guda uku tsakanin Lionel Messi da Robert Lewandowski da kuma Karim Benzema a matsayin ɗan wasa na uku da zai iya lashe kyautar. Idan har Messi ya lashe kyautar, zai kasance karo na bakwai kenan da ɗan wasan na ƙasar Argentina ya karɓi Ballon d'Or, inda ya ƙara tazara tsakaninsa da abokin hamayyarsa wato Cristiano Ronaldo wanda ya lashe gasar sau biyar. Da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran a yau. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Instagram da YouTube duka a Unity TV. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.